Gwamnatin jihar Zamfara ta ce za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin ta kare al'umma daga barazanar ambaliyar ruwa a jihar. An rufe jami'ar Benin har sai baba ta gani bayan zanga-zangar da ɗaliban suka gudanar a harabar makarantar. Malaman jami'ar Dutsin Ma sun yi zanga-zangar akan matsalar tsaro. Mutane biyu ne suka rasa rayukansu a wani rikicin manoma da makiyaya a jihar Jigawa. Idan muka tsallaka a ƙasashen waje kuma, za ku cewa Kanada ta yi kafa tarihi tare da shugaba soja mace ta farko. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Erik ten Hag, ya kula yarjejeniya da ƙungiyar har zuwa watan Yuni na shekarar 2026. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, ga cikakkun labarin tare da ni Bashir Ibrahim Anka. Gwamnan jihar Zamfara ya aike da wata tawagar zuwa gadar Baga da ke ƙaramar hukumar mulkin Gusau, ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikata a fadar gwamnati, Muktar Muhammad Lugga, bayan da ruwa suka yi mamako a yankin. Wakilin mu da ke fadar gwamnati, Ibrahim Abdulmalik, na da ƙarshen rahoton.
Mukaddashin gwamnan jihar Zamfara kuma shugaban ma'aikata a fadar gwamnati, Honorable Muktar Muhammad Lugga, da sauran tawagarsa sun ziyarci yankin da abin ya shafa domin su ga irin barazana da ruwa suka yi wa wannan yankin na gadar Baga da ke Gusau, sannan kuma su ƙididdige irin asarar da ambaliyar ruwan ta haddasa, yayin daga bisani su rubuta rahoton domin gyara waɗannan magudanar ruwa da gadar da kuma yiwuwar samun tallafin gwamnati. Sai dai kuma ya ce ba a samu rahoton asarar rai ko jikkata ko kuma ɓacewar mutane ba. Honorable Muktar Lugga ya kuma nuna rashin jin daɗi da kuma jajantawa waɗanda ambaliyar ya shafa, ya kuma yi kira ga al'ummar jihar da su kwantar da hankalinsu domin gwamnati za ta tashi tsaye wajen daƙile ambaliyar da ake samu a duk shekara cikin ƙanƙanin lokaci.
Daga farin da yana jajanta muku a bisa wannan ibtila'i wanda ya samu, kuma ya ce amfani da wannan dama a madadinsa ya muku alkawari da cewa insha Allah gwamnati a shirye take ta magance wannan matsala wadda take neman ta addabi wannan yanki. Bayan da shi mai magana ya riga ya ba da jawabi, rayuwar kowane ɗan jihar Zamfara tana da daraja gare mu, kuma za mu yi duk abin da za mu yi. Mai girma gwamna zai yi bakin ƙoƙarinsa ya ga cewa ya kare darajar ku, ya kare mutuncin ku, ya kare muku dukiyoyin ku da yardar Allah. Sannan wani abu da mai girma gwamna ya ce jagaran ku shine mahimmancin tsaftace muhalli. Irin yadda ake kwaso shara ana zubarwa ga titi ko ya duk ina da dama, yana cikin abubuwan da ke jawo mana bala'i.
A jawabin darakta a hukumar ayyuka, Amir Muhammad Anka, a kan matsalar ambaliyar, ya alaƙanta lamarin da rashin inganci da zuba shara a cikin magudanar ruwa da kuma yin gini a kan hanyoyin ruwan.
To, abinda babban matsalar wannan wuri kamar matsala ce da ɗaɗɗa. Matsala ta farko, mutane sun yi gine-gine ga hanyoyin ruwa. Matsala ta biyu, waccan kwalbati da ke akwai ta gadar Baga, gaskiya ta yi kaɗan, tana buƙatar a buɗa ta. Lokacin da ruwan sun ka taho, hanyoyin da akwai na ruwa ba su isassu ruwan su wuce lokacin da ya kamata. So akwai buƙatar wannan gadar da ke nan da ake ce gadar Baga, gaskiya dole ne sai an faɗaɗa wannan gadar.
Kwamishinan muhalli ya yi kira ga waɗanda abun ya shafa da su guji zuba shara da tarkace a cikin magudanar da ruwa ke wucewa, da kuma ba su tabbacin cewa hukumar ba da agajin gaggawa ta jiha za ta kawo musu ɗauki.
Wanda dukkan mu mun haɗu mun je wurin nan tare da ku 'yan jarida, kun gani kuma kun ga yadda al'ummar wannan yanki suke ɗoki da ganin cewa da yin abu jiya jiya ko awa 12 ba a ga gwamna har ya respond. Wannan shi ya nuna mu cewa gwamnan mu shugaba ne wanda al'umma ke gaban shi, ba duniya ba. Kamar yadda Chief of Staff ya ce, rayuwar mutum guda tana da muhimmanci ga mai daraja gwamna, balle irin ɗimbin al'ummar da wannan abun ya shafa jiya. Mun je da agency da dama. Yanzu gobe hukumar ba da agajin gaugawa ta jihar Zamfara, wadda muke kira Zamfara State Emergency Management Agency, za su ta yi da team ɗinsu, za su bi area nan house by house su ga extent of damages da aka samu sanadiyar flood ɗin da aka samu.
Gwamnati ko bayan mu mun yi wani abu a gwamnatance a jiha, su ma za su aiko mana da gudunmawa. Za mu aika musu da hotunan da kuka ɗauka, hard copies na hotuna da kuma assessment da ZEMA za ta yi haɗi, za mu tura musu through zonal office.
Jawabin godiya ga mazauna yankin.
Insha Allah kuma wannan tawaga da ta zo, to wallahi mun ji daɗi. Dan jiya irin barazanar da muka gani jiya, hankalin mu ya tashi. Amma ganin ku da mun ka zo nan, to sai kuma muka ji daɗi. Dan mun san insha Allah za a yi aikin. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Kuma muna ma gwamna godiya, Allah ya taimaka mashi.
Ruwa suka cika mu, muka rasa wanda za mu yi. Wallahi tsaye muka kwana. Kaga zauren ga? Wallahi bai shigo. Cikin gida bai shigo, ɗakuna ba su shigowa. Yanzu haka wani wuri nake kwana. To sai mu ce Ubangiji Allah shi taimaka mashi. Ubangiji Allah kuma shi taimaka mashi. Ubangiji inda wata takwa bayan waga takwa da za shi, Allah shi riƙa mai. Allah shi yaye wahala.
Da ruwa suka tashi ambaliya, to da ikon Allah dai da yake mai girma gwamna mai tausayi ne, gashi yau har ya aiko za a fara gyara insha Allah. Allah ya saka maka da alkhairi, ya kare ka da sharrin makiya. Muna godiya insha Allah, Allah ya saka.
Ibrahim Abdulmalik, labaran al'umma.
Hukumomin jami'ar Benin sun rufe harkokin ilimi har zuwa wani lokaci bayan zanga-zangar da ɗaliban suka yi na nuna rashin amincewa da matsalar wutar lantarki a jami'ar. Hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa da jami'ar hulɗa da jama'a ta makarantar Benedicta Henry ta fitar a ranar Alhamis. Ɗaliban sun yi zanga-zangar ne ranar Laraba da ta gabata kan wutar lantarki da dai sauran ƙorafe-ƙorafe. Ɗaliban sun toshe babbar hanyar Benin zuwa Ore, wanda hakan ya haifar da cunkoson jama'a da wahalhalu ga matafiya. Majalisar Dattawan makarantar ta gudanar da zama a ranar Laraba domin ganawa da ɗaliban domin ganin yadda za a shawo kan lamarin. An umarci ɗaliban da su fice daga ɗakunan kwanansu. Malaman jami'ar gwamnatin tarayya da ke garin Dutsen Ma da ke jihar Katsina sun gudanar da zanga-zanga a harabar jami'ar kan matsalar tsaro da ke fuskantar su. Zanga-zangar, wadda muƙaddashin shugaban ƙungiyar malaman jami'ar reshen jami'ar Kwamar Ɗahiru Rabe ya jagoranta, sun koka ne kan yadda matsalar sace-sacen jama'a ke karuwa a Dutsen Ma, wanda ke shafar ma'aikatan jami'ar. A watan da ya gabata ne aka yi garkuwa da ma'aikatan jami'ar biyu da kuma yaron wani malamin jami'ar. A ranar Litinin da ta gabata ma an kai wa wani ma'aikacin jami'ar hari tare da kashe shi da kuma yin garkuwa da 'ya'yansa biyu tare da wata ɗaliba da 'yarta. An buƙaci masu magungunan gargajiya a jihar Yobe da su ƙara ƙaimi wajen zaƙulo magunguna masu yaƙar cututtuka masu wuyar magancewa. Mai martaba Sarkin Bade, Alhaji Abubakar Umar Suleiman Mai Bade ne ya yi wannan kiran yayin da yake naɗa Dr. Haburo Malam Dauda a matsayin sarkin maganin masarautar Bade. Wakilinmu da ke jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ƙarshen rahoton.
Mai martaba sarkin na Bade, Alhaji Abubakar Umar Suleiman Mai Bade, ya shawarci masu magungunan gargajiya da su tashi tsaye wurin tsabtace magungunan gargajiyar nasu. Kane gargaɗi sabon sarkin maganin gargajiya na masarautar Bade, Dr. Kubro Malam Dauda, da ya riko da wannan sarauta da aka bashi. A gefe guda, sabon sarkin maganin gargajiya na ƙasar Bade, Dr. Gubro Malam Dauda, ya sha alwashin zai gudanar da aikinsa ka'in da na'in. Ya yi kira kuma ga masu maganin gargajiya su tashi tsaye wurin zamanantar da magani da lalubo magunguna masu yakar cututtuka masu wahalar magani.
Mai martaba Mai Abubakar Umar Suleiman, wanda shine uba a wurinmu, shine komanmu, kuma alhamdulillahi ina godiya ga Allah da ya zaɓe ni a matsayin a naɗa ni sarkin magani. Wannan abu ina matuƙar mamaki ma, ba godiya kaɗai ba. To alhamdulillahi.
Jambo Elkatuzu ya yi godiya matuƙa ga mai martaba sarkin Bade, Alhaji Abubakar Umar Suleiman, bisa yadda ya ɗau wannan sarauta na sarkin magani ya ba wa Dr. Gubro Malam Dauda.
Waye gari cikin farin ciki da annishuwa, kasantuwar yau ubanmu, shugabanmu a baya, wanda shine ciyaman na wannan ƙungiya na masu maganin gargajiya, kuma albarkacin abin da ya yi, irin rawar da ya taka na baya lokacin da yake rikon ciyaman, Allah Ubangiji ya yi dalili ya ɗaukake shi, ya zamanto shine yau sarkin masu maganin gargajiya a ƙarƙashin masarautar Mai Abubakar Umar Suleiman na Bade, wanda a yau muna alfahari da shi, kuma a yau ya zama sarki ta ko'ina mutane suka halarci wannan naɗi, kuma mun yi murna, mun yi farin ciki.
Su ma wasu daga cikin 'yan maganin ga yadda suke cewa.
Gaskiya maganin gargajiya tana da fa'ida sosai sosai akan kamar yadda aka kankaro darajar ta, kuma mu muna goya baya akan cewa lalle lalle maganin gargajiya akwai daraja. Sannan kuma muna kira ga masu maganin gargajiya, kamar yadda shugabanninmu suke cewa, a tsaya tsayin daka, a yi gaskiya, a yi gaskiya, kada a bai wa mutane a ɗauki marar lafiya hanyar samun kuɗi, biyan buƙata game da abin da yake damunsa. Marar lafiya in ya zo, ka ɗauke shi abin tausayi kafin ka tambaye shi wani abu na kuɗi a gare shi.
Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Kwalejin koyon aikin shari'a ta Aminu Kano haɗin gwiwa da Jami'ar Gwamnatin Tarayya ta Dutsin-Ma sun ƙaddamar da sashen karatu a fannin digiri na farko a kwalejin. Wakilin mu da ke jihar Kano, Walid Yusuf Hari, ya halarci taron kuma ga rahoton da ya aiko mana.
A yayin ƙaddamar da sashen digirin karo na farko na makarantar koyar da shari'a da addinin Musulunci ta Aminu Kano, wadda aka fi sani da College of Islamic and Legal Studies, taron da ya gudana a ɗakin taro na marigayi Malam Haruna Bashir Abbas da ke harabar makarantar. An dai gabatar da taron a ranar Laraba, 3 ga watan Yulin da muke ciki. A yayin gabatar da taron, an gabatar da jawabai da dama. Da yake nasa jawabin, shugaban sashen kula da digirin wanda yake haɗin gwiwa da makarantar tarayya da ke Dutsin-Ma, Malam Ali Tamasi, ya yi bayani akan yadda suka yi gwagwarmaya domin samar da wannan sashi.
For continued education. Waɗannan bayin Allah da su muka yi ta tiri-tiri. Kun san wai ana cewa da ruwan ciki ake jan na rijiya ko? Duk 'yan kwabbai da 'yan matsabbai da muka yi amfani da su wurin shirye-shiryen gabatar da wannan abu, to daga nan muka ringa zuƙowa, kuma haka muka ringa zama da su ba dare ba rana akan a ga wannan abu tabbata. Allah ya saka musu da alkhairi.
A jawabin nasa ya kuma ja hankalin ɗalibai da su kasance masu ɗa'a da bin dokokin makaranta ta yadda za su yi karatunsu lami lafiya ba tare da wasu matsaloli ba.
Saboda haka kowa zan haɗa shi da mai gidansa. Daga nan kowa zai ga coordinatorsa. Ɗan Hausa zai ga coordinatorsa, ɗan Turanci zai ga coordinatorsa, ɗan computer science zai ga mai gidansa, ɗan economics, dukkansu suna zaune a nan, za su zo su gaya muku ga su, ku ga su, su gaya muku offices ɗinsu. Sannan idan mun tashi daga nan kowa zai ja zugarsa.
Taron ya samu halartar manya-manyan mutane kama daga shugaban sashen makarantar, Professor Bala Abubakar Jakada, wanda ya samu wakilci daga mataimakinsa Alhaji Muhammad Auwal Kabara, sai Dr. Umar Muhammad Ƙani da shugaba Dr. Aliyu Tamasi, sai Dr. Yusuf Salisu Sani, wanda suka gabatar da jawabai da dama. Da yake nasa jawabin a yayin gabatar da taron, shugaban ɗalibai Comrade Alƙasim Ibrahim ya ja hankali akan ɗaliban da su kasance masu ɗabi'u kyawawa, sannan su mai da hankali abin da ya kawo su wannan sashi.
Kuma ina jan hankali ga su sababbin ɗalibai da suka shigo wannan makaranta da su mai da hankali akan karatunsu, domin shi ne first primary assignment da ya kawo su wannan makaranta ta mai albarka.
Sama da ɗalibai 700 ne dai suka samu gurbi a fannoni daban-daban a wannan jami'a da za ta fara. Bayan kammala taron ne dai, shugaban sashen na wannan karatu, Malam Ali Tamasi, ya ƙara mana haske akan yadda al'amura za su kasance.
Wannan shi kuma ɓangare na biyu shine ɓangare na LBT. Shi kuma LBT wani karatu ne wanda ake yin sa lokutan da ma'aikata suka samu hutu ko suka samu faraga, lokacin da suka yaye ɗalibai ko kuma suka ba wa ɗalibai a hutu a primary da secondary school, da sai su amfani da wannan damar zo su yi karatu a haka haka su haɗa kuma har su samu damar da za su kammala manhaja ta karatun digiri a kuma ba su digiri kamar yadda yake a tsarin jami'o'i.
Wasu daga cikin ɗalibai da suka samu gurbi a wannan jami'a sun bayyana mana irin farin cikin da suke ciki da kuma alwashin da suka ci idan suka samu damar yin wannan karatu.
Ni ma ina ɗaya daga cikin wanda suka samu admission a nan makarantar. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, muna godiya da malamanmu da suka shige mana gaba a wannan lamari. Muna godiya, Allah ya ba mu sa'a, su ma Allah ya saka musu Da mafificin alkhairi. Muna godiya.
Alhamdulillah, dukkan abubuwa da suke faruwa a wannan makaranta tun daga farkon neman admission ɗin ma kawo zuwa yanzu, dole za mu farin ciki da murna bisa ga wannan nasara da Allah ya bamu, saboda ya zaɓe mu daga cikin wayansu matasa ko kuma ɗalibai wanda suke 'yan asalin jihar Kano, wanda ni na fito daga asalin ƙaramar hukumar Madobi.
Ina matuƙar godiya ga Allah da ya kawo mu wannan lokaci. Ina murna, ina murna sosai da Allah ya sa za mu fara wannan course ɗin a cikin wannan makaranta. Ina farin ciki da Allah ya sa mu ne ɗaliban farko.
Daga jihar Kanon Najeriya, Walid Yusuf Fari, labarun al'umma.
Kuna kallon labarun ne daga gidan talabijin na al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku muhimman kanun labarun. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin ta kare al'umma daga barazanar ambaliyar ruwa a jihar. Kun cewa an rufe jami'ar Benin har sai baba ta gani bayan zanga-zangar da ɗaliban suka gudanar a harabar makarantar. Malaman jami'ar Dutsin-Ma sun yi zanga-zanga kan matsalar tsaro. Haka ma kun cewa mutane biyu ne suka rasa rayukansu a rikicin manoma da makiyaya a jihar Jigawa. Idan muka dawo a kashi na biyu kuma, za ku cewa an naɗa shugabar soja mace ta farko a ƙasar Canada. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Erik ten Hag, ya sake ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar har zuwa watan Yuni na shekarar 2026. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa. Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkanmu da dawowa. Fada ya ɓarke tsakanin Fulani da manoma a ƙaramar hukumar mulkin Birnin Kudu da ke jihar Jigawa, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane biyu da ƙona gidaje uku. Wani shaidun gani da ido ya shaida wa manema labarai cewa makiyayan daga jihar Katsina sun gayyaci takwarorinsu, inda suka kutsa yankin tare da shanunsu, suka lalata amfanin gona da ke yankin. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce ta kama mutane biyar da hannu a lamarin, inda ake ci gaba da bincikensu, lamarin da ya jawo cece-kuce da manoma da suka yi gangami domin kare gonakinsu da rayukansu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, DSP Lawan Salisu Adamu, ya ce jami'ansu haɗin gwiwa da jami'an hukumar tsaron ta Civil Defense da 'yan vigilante sun kai ɗauki wajen domin tabbatar da zaman lafiya. Yanzu kuma sai ƙasashen waje. Canada ta naɗa mace ta farko shugabar hafsan tsaro, Laftanar Janar Jenny Carignan. Prime Minister Justin Trudeau ne ya bayyana hakan a ranar Laraba. Carignan, wadda a halin yanzu take aiki a matsayin babbar jami'ar da'a da al'adu, za ta maye gurbin Janar Wayne Eyre, wanda zai yi ritaya a makonni masu zuwa. Jenny a baya wadda ta jagoranci sojoji a ƙasashen Afghanistan, Bosnia, Iraki da kuma Syria. A baya Prime Minister ya naɗa Brenda Lucki a matsayin mace ta farko shugabar 'yan sanda a Royal Canadian Mounted a shekarar 2018. Naɗin Carignan ya zo a wani lokaci mai muhimmanci ga sojoji wanda ke fuskantar ƙalubale daban-daban. Mata na da kashi 16 na sojin Canada. Ana sa ran naɗin Laftanar Janar Carignan zai taimaka wajen haɓaka wannan adadin. A ɓangaren wasanni kuma, za ku cewa mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Erik ten Hag, ya yi farin ciki da cimma yarjejeniya da ƙungiyar domin ci gaba da aiki tare. Ten Hag ya lashe kofuna biyu da ƙungiyar a kakar wasa biyu da tun bayan kama aiki da ƙungiyar. Ten Hag ya ce, "Don haka dole ne mu bayyana a fili cewa akwai sauran aiki a gabanmu don isa ga dukkan matakan da ake sa ran ƙungiyar ta cimma a nahiyar Turai." Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu salama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Kun cewa gwamnatin jihar Zamfara ta ce za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin ta kare al'umma daga barazanar ambaliyar ruwa a jihar. An rufe jami'ar Benin har sai baba ta gani bayan zanga-zangar da ɗalibai suka gudanar a harabar makarantar. Haka ma kun cewa malaman jami'ar Dutsin-Ma sun yi zanga-zanga akan matsalar tsaro. Mutane biyu sun rasa rayukansu yayin wani rikicin manoma da makiyaya a jihar Jigawa. An naɗa Dr.
Haburu Malam Dauda a matsayin sabon sarkin maganin Bade. Da ƙarshe kuma kwancewa ƙasar Canada ta kafa tarihi tare da shugaba soja mace ta farko. A madadin waɗanda suka hidimar labarun, sai ne na fasara na karanto, Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.